Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 28. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Na yafe maka Annur, dama ni ban taɓa ƙullatan ka ba a raina ba. Daddy Afan gaba ɗaya zuciyarsa ta gama tsumuwa da tausayin Dija. Yana jin a ran shi zai iya yin komai don ya kare ta daga wajen mutanen can. Gyaran murya ya sannan ya ce, ki yi haƙuri Dija. Irin taki ƙaddarar kenan, kin san dama kowane ɗan adam na duniya da irin ƙaddararsa. Ki yi haƙuri kin ji, komai zai wuce da yardar Allah. Yanzu ki tashi ki je ki kwanta, gobe kya koma gida kin ji? To yallaɓai, na gode, kar ki damu. Tashi ce ta je ta kwanta, jikinta duk a sanyaye. Afra ce ta kama hannun Amra suka je ta yi mata wanka, ta saka mata night wears. Har ta tashi za ta fita ta ji Amra ta riƙe hannunta gam. Ya Afra, na'am sweetheart. Please ki ce Aunty Dija ta auri Daddy ta zama mommy na, kin ji? Daddy kuma Amra? Eh ya Afra. Kin ga momin mu ta rasu, kuma ita ma Aunty Dija ba ta da kowa. Idan Daddy ya aure ta, kin ga za ta dinga zama da mu always ko? Eh, haka ne Amra, kin yi tunani mai kyau wanda ƙaramar yarinya ba za ta taɓa yin shi ba. Ni kaina ina tausaya wa Dija sosai. Zan yi magana da Annur da Nurain, idan sun yarda sai mu je mu samu Daddy da maganar. To ya Afra, yawa sweetheart ɗina. Oya, do your prayer and sleep. Okay, good night ya Afra. Night baby na, sweet dreams for mommy. Afra tana fita daga bedroom ɗin Amra, na Annur ta je ta same shi da maganar da suka yi da Amra. Shi ma ya yarda 100% kuma ya ji daɗi. Sun yanke shawara akan gobe za su samu Daddy da maganar. Bedroom ɗinta ta je, sai da ta yi wa Nurain ma maganar, kasancewa yana ɗakinta. A can yake kwana. Shi ma ya ji daɗi sosai kuma ya yi farin ciki sosai. Gaba ɗayansu sun ji sun yarda kuma sun amince da Dija. Da asuba Dija da ta tashi ta yi sallah bata koma bacci ba. Toilet ɗin ɗakin da take ta shiga ta yi wanka. Tana fitowa ta maida kayan da suke jikinta. Bedroom ɗin Amra ta je ta tashe ta ta yi sallan asuba, sannan ta ɗauke ta ta kai ta toilet ta yi mata wanka. Bedroom ɗin Annur ta je ta yi knocking. Yana jin ta yi tashi da fara'arsa ya leƙo. Aunty Dija, ai na tashi har na yi sallah. Bata ce masa komai ba ta juya ta shiga kicin. Doya ta fere ta dafa ta soya musu, sai ta yi musu sauce. Sai ta dafa sannan ta dama kunun gyaɗa. Ɗiba ta ta sa wa Amra a flask ɗinta sannan ta kwashe ta kai kan dining ta yi arranging. 7 a.m. Kowa ya fito ya zauna a dining, zuwa ta ta durƙusa ta gaishe da Daddy sannan suka gaisa da Afra da Nurain. Komawa ta ta kame kamar yadda ta saba, kame kamar yadda ta saba. Amra tana gamawa da sauri ta ɗauki tissue ta goge mata baki. Ta tura ta goge wa Nurain ma. Daddy ne ya miƙe, Annur ma ya tashi da sauri. Dija ta tashi ta kama hannun Amra suka tafi, sai ta raka su har mota ta saka Amra a ciki sannan ta dawo. Gyare-gyaren gidan ta fara, tana gamawa ta ɗora girki. Da daddare bayan sun gama dinner, suna zaune gaba ɗayansu a falo suna kallo. Annur ne ya yi wa Afra signal da ido alamun ta fara magana. Dan gyara zamanta ta sannan ta ce, "Daddy." Na'am Afra, ya aka yi? Daddy, dama wata shawara ce muka ɗan yi da ni da su Annur. Dan Allah Daddy ka duba tunanin da muka yi ka karɓi shawarar mu kaji? To ina jin ki ƴata, menene shawarar taku? Yauwa Daddy, dama shawara muka yi muka ce me zai hana ka auri Dija tunda mommy ta rasu, kuma kaga Dija tana kula da mu sosai kuma tana ƙaunar mu. I'm very sure za ta saka mana farin ciki a zuciyoyin mu fiye da yanzu in dai ta kasance maman mu kaji? Please Daddy, kar ka ce a'a, Annur ya faɗa. Ya buɗe baki zai yi magana Nurain ce, "Please Dad." Amra ma kuka ta saka, roƙonsa take ta yi ya yi haƙuri ya yadda. Idon Daddy ya kaɗa ya yi ja, ƙwalla ce ta zubo masa, a hankali ya sa hannu ya share da gefen hannunsa ba tare da ya bari sun gani ba. Please Dad. Ya isa baby na, stop crying. Ba zan yi gaggawar amsa muku zan aure ta ba, amma ku je ku same ta ku ji. In har ta amince to zan aure ta, in kuma bata amince ba, I'm sorry to say I can't marry her.
To shikenan Daddy, za mu same ta insha Allah. In Allah ya yarda ma za ta amince. Zan je na kwanta, sai da safen ku. Kowa ya je ya kwanta. To Daddy. Afra wayanta ta ji tana ringing, da sauri ta duba don a tunaninta Nabil ne. Dan ta yi missing ɗin shi sosai, gaba ɗaya yau ba su yi waya ba. Amma sai ta ga saɓanin haka, namban Dr. Najib ta gani tana yawo akan screen ɗinta. Ɗagawa ta tare da sallama. Wa alaikum salam ƙanwata, ya kike? Lafiya ƙalau dakta, kaifa? Same to you ƙanwata. Dakta, shine jiya ka tafi ba mi sallama ba. Wai me ya faru ne ka tafi da sauri? Ba komai ƙanwata. Kawai dai kaina ne yake ciwo a lokacin. Amma ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai, kin ji? Ba komai dakta. Kiran Nabil ta ga yana shigowa wayanta. Dakta, please ka ɗan kashe, zan amsa waya. Bai jira bata jira me zai ce ba, ta ɗaga kiran Nabil. Dr. Najib wani irin maƙoƙon baƙin ciki ya ji a zuciyarsa. Hiding number sa ya kira wayan Nabil, shi ma call waiting ya ji. Wasu irin zafafan hawaye suna zubo masa. Oh my God. Wai me yake damuna ne? Ya Allah, ka kawo min sauƙi a cikin zuciyata. Ka sassauta min abin da nake ji a cikinta. Yau Saturday, su Afra gaba ɗaya suna gida ba school. Sai da suka ga Daddy ya fita sannan suka je suka samu Dija. Tana zaune a ɗakinta tana karatun Ƙur'ani a wayanta. Tana ganin su gaba ɗayan su ta ɗago kanta, sai kuma ta dunƙufar da kanta ta ci gaba da karatunta. Anty Dija, wajen ki muka zo, don Allah in ba damuwa ki ɗan san mana lokacin ki. Please. Kashe wayan sai ba tare da ta ce komai ba, ta juyo ta kalle su. Ba tare da ta ce komai ba, sanin halinta yasa Annur ya ce, "Anty Dija, don girman Allah so muke ki yi haƙuri ki taimaka ki aure Daddy." What? Annur, kana cikin nutsuwarka kuwa? I can't. Ba zan iya ba. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Masu sauraro na, kun ji fa wata. Anya Khadija za ta yarda ta auri Daddy? Tana ganin abubuwan da yake aikatawa akan idonta? Tana ganin sa da zubi, tana ganin abubuwa iri-iri, ta san manemin mata ne sosai. Duk da dai yanzu ya canza halinsa, amma ai ta san halinsa. To kuma dai ya za ta ƙare, ku biyo ni a littafi na 29 don jin ya za ta kaya. Ku yi haƙuri, karatun yau sai a hankali, bacci nake ji. Kun san an koma aiki. Na gode sosai.